Ta ce shin ya halatta mata su yi sallah wa gawa?
Babu laifi mace ta yi wa gawa sallah, sai dai ba za ta yi limanci na sallar gawa ba kamar yadda yake ma'arufi, kamar da ba za ta yi limanci ga maza ba a sallah ta a sauran salloli ma ba na gawa ba. Da haka mace za ta iya sallar gawa, suna tsaya sahunsa a bayan na maza. Wannan ya halatta sosai. Na san mafiya akasarin mata ba su zuwa. Ba a haramta mace ta yi wa gawa sallah ba. Manzon Allah ma ai mata sun masalla tun da ma ɗaiɗaiku aka yi masalla sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya yi nashi sallar. Da haka mace za ta iya wa gawa sallah, kuma za ta iya zuwa ma a je makabarta da ita.
Akai gawa.
Kwarai da gaske ba a haramta mata ba, sai dai kuma ba a kwaɗaita mata ba. In ka ɗauko hadisi na Ummu Abiya ce ta ce nuhina an ziyaratul quburi amma wa lam yu'zam alaina. An hane mu akan ziyarar kabari amma bai zama mana azama ba. Kenan abin da take nufi shine wato su hanin ba hani na haramci ba, amma ba a kwaɗaita da su su je din.
Ba a so su je.
Ba a so su je, amma in suka je din to bai zan haramun suka aikata ba. To da haka mace tana iya zuwa makabarta a kai gawa da ita, kuma mace tana iya gawa sallah. Idan an haɗa sahu sai su je can baya da ake sallah, su ma su haɗa sahunsu a baya na maza ɗin, wallahu a'lam.
Insha Allah, Allah saka alkhairi.